Masha Allah, fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood wato Momee Gombe ta gina wani katafaren masallaci kamar yadda kuke gani. Momee Gombe dai ta gina wannan masallaci a garin Gombe, inda ta ce ta ba da wannan masallaci a rinƙa sallah kuma hadiya ga mahaifiyarta, ma'ana ta yi ne ladan ya kai ga mahaifiyarta. Tabbas jaruma Momee Gombe ta yi abin ayaba kuma abin da kowane ɗan halak yake fatan ya ga ya yi wa mahaifansa, domin a wannan duniya bayan kyautatawa da ladabi da biyayya babu wani gata da za ka yi wa mahaifanka face ka gina musu masallaci ko kuma ka gina rijiya ko kuma ka shuka bishiya, sannan ka ce ka yi shi ne hadiya ga mahaifanka. Duk ladan da aka samu a wannan waje ya je ga mahaifanka, domin shi masallaci ko rijiya ko kuma shuka bishiyoyi ladansu baya taɓa ƙarewa, ko da kuwa a ce mutum baya duniya zai ci gaba da samun wannan lada. Shi yasa yake da matuƙar daɗi a ce a rayuwarka ko ka gina masallaci ko ka gina rijiya ko kuma ka shuka bishiya. Wannan dai abu ne da kowane ɗan halak yake fatan ya ga ya yi su a wannan duniya kafin komawa ga mahalicci. Kamar dai da kuke gani, wannan shine masallacin, kuma nan shine cikin masallacin, kuma tabbas masallacin nan ya ƙawatu kuma ya yi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kai ladan gare ta, sannan kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon gina masallatai mu gina wa mahaifanmu kafin komawanmu ga mahaliccinmu a alfarmar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.